الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Talata, 17 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 23 ga watan Mai, shekara ta 2016. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam ibn Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi, Abul Abbas alaihi rahmatullah. Tarihin da muka ɗauko daga cikin tarihin ko littafin Rijalul Fikar wadda fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali al-Hassani an-Nadawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda na sha fayyace ma 'yan uwa bayanai da cewa Ibn Taimiyya ba gama garin malami ne shi ba da kawai za a zo a faɗi an haife shi waje kaza, ya karatu wajen ustazu kaza, shi kenan kawai. Ibn Taimiyya tarihin shi kaɗai wata jami'a ce. Shi sa za ku zo za ku ji a gaba na biyu, bayan mun karkare karatun littafi da za mu sa na Ibn Taimiyya na biyu, to gaban da za mu koma mu karanta na tarihin shi, za ku yi mamakin kuma wannan gaban, domin Ibn Taimiyya malamin musulunci ne, shehun musulunci ne, wanda ba kasafai ake ganin malamai irin shi ba. Idan ka je duniyan malamai aka ɗauko maka Abu Hanifa, sai ka ɗauka tun da aka yi malami irin shi, to maimaita malami irin shi ba zai yiwu ba. Ba daɗewa sai Allah maɗaukin sarki maimaitawa al'umman duniya malami irin Imamu Malik bayan wucewan Abu Hanifa, ga Shafi'i, ga Ahmad ɗan Hambali. To haka zamani ya ta tafiya, aka yi ta samun manyan malamai irin su Imamul Bukhari, irin su Muslim da sauran ire-irensu. Amma daga wannan karnin da Allah maɗaukin sarki ya fitar da malami irin Ibn Taimiyya, kusan har zuwa yau baka ma Allah maɗaukin sarki yanke hukuncin cewa bai fitar da irin shi ba. To amma dai duniya ba ta da labarin shi. Za a ga malami ya ƙware a wani fanni kaza, fannoni da yawa bai da ƙwarewa, amma shi Ibn Taimiyya yana da ƙwarewa a fannoni da dama. Kuma Allah maɗaukin sarki sai ya mai karɓuwa da fice a cikin al'umman da ya rayu da su. To wannan ya sa irin wannan malami a lokacin da aka tasa ɗaliban ilimi a gaba, to kamata ya abi dalla-dalla, daki-daki, a zayyana waye shi. Misalin shi, misalin Muhammad ɗan Abdulwahab, lokacin da muka zo tarihin shi haka muka faɗaɗa, ake gamsassun bayanai dangane da wane ne Muhammad ɗan Abdulwahab a lokacin da muke son karanta littafin shi na Kitabu Tauhid. Kar ku manta, haka muka faɗaɗa zance sanda muka zo tarihin Muhammad Nasiruddin Albani a lokacin da za mu karanta littafin shi dangane da usulul da'awati salafiyya. Haka muka zo muka yi bayani yalwatacce a sanda za mu karanta tarihin a Shehu Ɗan Fodiyo da muka sa littafin shi na Ihya'us Sunna za mu karanta.
To kamar yadda muka gaya muku, Ibn Taimiyya mun karanta littafin shi na Lamiya, to amma ba mu yi tarihin shi a farkon littafin ba. To muna son tarihin ya zama tsakanin karanta wannan littafin da shiga wani littafin a fara karatu da izinin Allah. To haka za mu riƙa tsatsa tarihin wannan malami, kana jin wai wane ne shi. Ana fahimtar wannan ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To mun zo inda mala yake cewa i'tiqaluhul akhir, ɗaure Ibn Taimiyya da aka yi na ƙarshe, wanda daga wannan ɗaurin hukuma ba ta ƙara ɗaure Ibn Taimiyya ba. Kun gano wannan da kyau ko? Domin Allah maɗaukin sarki bai ƙara ba su wannan dama a hannunsu ba, ya ansha damar. Za mu ji yadda Allah maɗaukin sarki ya anshi wannan dama daga hannun waɗannan hukumomi azzalimai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wala Allahu kana ya tamakkanu min ijazi a amalin mufida jiddan fi hazihil mudda. Mala ya ce a waɗannan tsakankanin shekaru da muka je wajen shekaru 5, Ibn Taimiyya ya samu dama, ya samu lokaci na ya tsaya ya ƙara jaddadawa da kuma sabuntawa da kuma ɗauko wasu ayyuka masu matuƙan mahimmancin gaske a wannan ɗan tazara na zarafi na dama da ya samu na lokaci. Ya tsaya bi sauran littattafan shi wanda ya rubuta a baya, inda suke buƙatan gyara ya gyara, inda suke buƙatan haƙiƙi ya yi, inda suke buƙatan ta'aliki ya yi, inda yake buƙatan takhriji ya yi, wanda ke buƙatan sharhin wasu kalmomi ya yi, waɗanda suke da buƙatan a jaddada su daga farko. Duk a cikin waɗannan shekaru 5 Ibn Taimiyya Allah maɗaukin sarki ba shi dama ya waɗannan ayyukan. Sannan wa ikhraji mu'allafatin kabira, kuma a wannan lokaci ne ya samu daman fitar da rubuce-rubuce manya-manya kabiratul ƙima, waɗanda suke da ƙima babba, fi mawdu'atin muhimma, a cikin fagage masu matukan mahimmancin gaske. Za ka yi mamaki, wai wannan wani irin malami ne? Yaushe ma tukuna ya karatun? Yaushe ya zauna ya rubuta waɗannan littattafai? Za ka yi mamakin mutumin da aka haife shi a cikin yaƙi na Tatar, kuma har ya iya zama ya waɗannan aikace-aikace masu mahimmanci masu yawa. Kuma bayan da ya zama malami, yaƙin Tatar ya sassauta, sai kuma ya fada fitina da rigima na hukumomi. Yau ba shi Misra an ɗaure shi, gobe ba shi Iskandariya an kulle shi, jibi ya dawo nan Sham ga matsalan da ya fuskanta, matsaloli dai ga sunan iri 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 iri. Amma da yake Allah ake ma a tsakankanin waɗannan lokuta, Allah maɗaukin sarki ya mai baiwa na tsayuwa wajen waɗannan ayyuka. Allah ya saka mashi da alkhairi. Mala ya ce gaira an tafoqahul ilmi, Mala yake cewa kuma ga abubuwa wanda ya kawo na gagara tsara na ilimi, wa tafarruduhi fi ba'd masail, da kuma lokacin da ya samu wannan zarafi sai ya riƙa fito da wasu mas'aloli wanda shi ya kaɗaita da su, wanda babu wani wanda ya kaɗaita da irin waɗannan masail ɗin. Kun gane wannan da kyau ku? Sabbaba lahu wa lima'asirihim tihanan, sakamakon wannan ya fuskanci jarrabawowi, yadfa'u thamanahu, wanda yake biyan su. An gane? Yanzu misali, bari in buga muku misali a garin nan. Yanzu ka iya cewa malamin da Allah maɗaukin sarki ya bayyanar da da'awan salafiya a bakin shi, Mala Albani ne. An gane? Haka abin da ya shafi matsala ta jilsatul istiraha, matsalan ajinu, Matsalan cire aljanu da sauran masail da yawa ga sunan wanda la takadu tuhsa. To sai ya zama waɗanda suke rayuwa da shi ya zo da abin da ba su iya zuwa da shi ba, sai ya samu karɓuwa da fice cikin al'umma. An gane? Wannan karɓuwa da ficen sai ya sabbaba matsaloli iri-iri wanda waɗannan ɗaure-ɗaure da aka riƙa ma Ibn Taimiyya sakamakon irin waɗannan ne. Sai hassada ya kama zuciyan irin waɗannan malamai da ganin ƙyashi da kuma kushe da ganin dan me ba su ne suka zo da irin waɗannan matsalolin ba, sai dai a ce sai shi. An gane wannan da kyau ku? To shine sai mala yake cewa wa garamatihi baina fa a finatin wa ukhra. Haka ya riƙa shiga cikin matsaloli tsakanin yanzu da wancan lokaci, kai sai ga kaman ya gama shiga cikin matsalar, sai kuma ka ji matsala sabuwa ta ƙara tasowa. Su wane ne ke zunguro waɗannan matsalolin? Sarakunan ne? Ba sarakunan ba ne, malaman da ke tare da sarakunan ne suke ingizo wannan abu. Don menene za a ce shi kaɗai ake jin sautin shi? Don menene za a ce shi kaɗai ɗalibai suka yarda da shi? Don menene za a ce shi kaɗai ne duk inda ka je za ka ji sunan shi ana kimanta shi? Me yasa? Su me yasa ba a masa haka? To su a tunaninsu idan suka yi ƙoƙarin kwantar da Ibn Taimiyya, to shikenan su kuma za su samu daman tashi, ai za a ji su, su ma za a san su. Shi ya haifar da waɗannan abubuwan. Malai ce wa ala zalika ma kana ya tayassaru lahul huɗu ila muddatin tawila. To a bisa waɗannan abubuwa ne bai samu daman ya samu sassauci na natsuwa yi wasu abubuwa da ɗan adam ke buƙatan ya yi ba na lokaci mai tsawo. Saboda fitintunu da rigingimu na Tatar, fitintunu da rigingimu na malamai, fitintunu da rigingimu na masu mulki, Ibn Taimiyya bai ma samu daman har ya nemi aure ballantana ya yi. Ana cikin gwagwarmaya har suka kashe shi. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Mala ya ce fama kada yumdi illa muddatin qalila. Lokaci kaɗan Ibn Taimiyya ya yana wannan aiki, id uridat mas'alatun ukhra, sai ga wata mas'alan kuma ta taso. Shi yasa waɗanda su ba su fahimci yadda addini yake ba ko za su wahala. In ka ce za ka shiga ƙadiyya dini, kai kuma ba shiryawa kai ba, ma'anan shiri kai ba Allah kake ma aiki ba, za ka wahala. An gano wannan, ba ka taɓa zaman lafiya ba. Na biyu, in ba harkanka ba ne kawai ka ja jikinka. In kai ɗan kasuwa ne, ka je kai ta kasuwancinka kawai. In ka shiga harkan malamai, za ka mutu ba imani. An fahimci wannan da kyau ko? Wallah za ka mutu ba imani. Ka je su gaya maka abin da za ka bauta ma Allah kawai ka tafi. Amma in ba haka ba za ka samu matsala. To akwai da yawa waɗanda sun shiga wannan harkan su ba malamai ba. Akwai malamai da dama wanda suka riƙa haddasa wannan fitintinin da rigingimin wai don su disashe hasken Ibn Taimiyya. In tambaye ku, akwai wanda ya taɓa sanin sunansu? Mutumin da Allah ya ɗaga ku, in kun kai miliyan 1 ba ku isa ku disashe shi ba. Allah ne. Yanzu an ɗauko wancan matsalan ya kada su, an ɗauko wannan ya kada su, an ɗauko wancan da wancan ya kada su. Ba su da abin da suke faɗi gaba ɗaya kuma sun ƙi haƙura. An fahimta? To shine mala yake cewa lokacin da Ibn Taimiyya ya samu wannan sararawa, to ba fa jimawa yi ba. Iz uridat mas'alatun ukhra, sai kuma ga wata mas'ala ta taso. Kanat mawdi'u bahasin, ita wannan mas'ala mas'ala ne wanda zakakuran mujtahidan malamai sai sun nutsa wajen bincike a kanta. Amma abin da kai ci, kowane ɗan habba wa dabba shi ma sai sa bakin shi a ciki. An gane? Matsala ce ta ilimi, matsala ce ta aƙida.
Wanda ba kowa ne yake shiga cikinta ba, saboda matsala ne na bincike mai zurfi. Wajidalin bainal khassa wal amma, ko matsala ce wacce ta haifar da jayayya da rigima mai girma tsakanin malamai da kuma gama garin gari. Kasa akwai matsalan da gama garin gari suke shiga ciki wanda babu ruwansu. An gani? Za ka ji malamai suna tattaunawa, sai ka je dandali sai ka ji su ma mutanen gari wai su ma ba za a bar su a baya ba. Sai ga mutum biyu, mutum uku haka sun dan ware suna gaddama, ni ban ma yadda ba, wancan ma na shi ma haka. An fahimci wannan? In ka ce ya aka yi baka yadda ba, kamata ya kawo aya ko hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai, bai fa san su ba, bai ma da alaka da su. To amma dai cin da ya goyi bayan ra'ayin shi ko ra'ayin wani malami, to ba matsala, shi ma yana ganin yana da dama ya faɗi maganin da yake so. An gano wannan da kyau ko? To wannan in ka ga bai shiga wuta ba ko to bai mutu a haka ba, ba abin da ya dame ka. Ka je ka bauta ma Allah a bisa ɗan abin da Allah maɗaukin sarki ya maka baiwa na ilimi, ka tsaya nan. Idan ka ce wai dole kowace harka sai ka shiga kuma kai ba malami ba, za ka sha mamaki. An gano wannan da kyau ko? Al'amma da alkhasa sun shiga ciki. Ita wannan matsalan iri ɗaya ne da matsalan da aka samu matsala dawa da Ahmad dan Hambali a lokacin mas'alatu khalqil Qur'an. Al'amma da alkhasa kowa ya sa baki. An gane? Haka lokacin da Izala ta zo ta fara da'awa cewa kaza ba kyau, kaza ba kyau, al'amma da alkhasa kowa ya me? Kowa ya sa baki. Har gane na malamai, kai ba ruwanka. In gajan ce ka ji abin da suka bari, ka ce to ni na ruwana, duk su gama tattakewa mu su ba mu kawai a dafa. Ka gano wannan da kyau ko? Yanzu gwagwarmayin da kai a waje wajen nemo abin da za a dafa a gidanka, ina ruwan matanka da shi? Kun gane? Ina ruwanta? Idan ya kawo mata cefa ne kawai haka. To haka ya kamata a ce kowa ya ɗauki matsala al'ilmiya. In kana da daman ka shiga cikin dagar, to a ganka a fagen. An gano wannan da kyau ko? Ta amma malaman da suka rasa na yi ne, matsalan ta bi ƙarfinsu, to dole sai sun cika fage dawa da jahilai, sai sun taya su. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Shine mala ya ce alkhasa su ne malaman da suka cancanta su buɗe baki su yi magana kan matsalar, saboda suna da ilimin da zai ba su daman su yi magana ko da ko ba su da gaskiya. Ka za akwai malamin da yake da ilimin ya cancanta ya magana, amma bai da gaskiya akan maganar zai yi. To kaga wannan zaka ce yana da daman yi, don kila cikin maganganun da yake zaka ji kalmomi da suka kama da na ilimi. Amma shi mutumin da yake da ilimin da bai ishe shi ba, ya shiga cikin irin waɗannan ƙadaya almuhimma alghamida, ya ce zai magana a kansu, yana fara magana za ka ji warin jahilci yana fita a bakin shi. To dama shi jahilin gari da yake rayuwa yake neman na abinci, wannan kar ma ka so ka ji maganin shi. Mun gano wannan da kyau ku? Su ne wanda malamai suke cewa allazi la yadari wa la yadari annahu la yadari, shi bai sani ba kuma bai yadda bai sani ba. Yace fa zaka shaytanu fajtanibuhu. Allah ya kiyaye. Shine sai malai ya ce ala sawa, su waɗannan malamai da jahilan gari suka kutsa cikin wannan matsala ala sawa. Ma'anan wannan ala sawa shine duk majalisin da ka je a san da Ibn Taymiyya ya ɗauko ita wannan ƙadiyya, in ka je ka zauna za ka je ita ke tattaunawa. Duk inda ka je, idan ka je kasuwa ita ke tattaunawa. Da za ka je gidan suna ko gidan biki mata sun taru, ita ke tattaunawa. Da za ka je wajen ɗaura aure ko ka je gona ka tadda mutum biyu ko uku suna huɗa ko suna noma ko suna ban ruwa, in dai za su tsaya su yi magana, ita suke tattaunawa. Ma'ana duk inda ka je, makaranta ne, ina ne, wannan matsalan ita ta zama ruwan dare ala haddin sawa.
An gane? Mala ya ce wa hiya lam takun mas'alatun fiqhiyya khalisa. Kuma abun mamaki guji, ba mas'ala ce ta fiqhu tsantsa ba, ka mas'alati talaq, kamar matsalan saki. Kaga ita matsalan saki da muka tattauna wanda Ibn Taymiyya ya fuskanci matsala a ƙarƙashinta, kaga matsalan fiqhu ne al-khalisa. Matsalan saki uku a kalma ɗaya, saki ɗaya ne ko saki uku ne. Matsalar rantsuwa a kan saki, kaga wannan matsala ne fiqhiyya al-khalisa, tsantsan fiqhu ne kawai. To amma ita wannan matsalan ba haka take ba. Bal kanat tahtawi ala ansratil atifi, amma sai dai ta wannan matsalan tana da tunzirarwa ne. A duk wanda ya ji ta sai ya ji ta bigi zuciyan shi, ta sosa zuciyan shi, ta tada atifan shi, tsigan jikin shi ta motsa. To amma harka ce ba na kowa ya tsoma bakin shi ba, harka ne na fitattu gogaggun malamai wanda kafansa ta nutsa. An gano wannan da kyau ku? Amma ɗan matumbiri ma ya sa baki, ɗan shila ma ya sa baki, duk wani ɗan habba wa dabba ma ya sa baki. To ba su ba, hatta gama garin gari duk sun sa baki. In ka je can sama wajen hamshakan malaman ma su ma sun sa baki. An gane wannan? Saboda matsala ne wacce take ta da atifa. Mala ya ce wa takfi li itharatin littirabi fin nufus, kuma ita kadai matsalan tana ta da hankali da kai da komowa, zuciyar mutum ta kasa natsuwa waje ɗaya. Hatta wanda suka yi da Ibn Taimiyya sai da ita wannan matsalan ta girgiza su, ita wannan matsalan ta tada hankalinsu. Aka waye gari ahalus sunna da 'yan bid'a kowa yana tofa albarkacin bakin shi. To ya haka kuma Ibn Taimiyya yau a garin ƙaƙa zai zo da wannan fatawa haka? Yanzu kowa nan ya ƙosa ji wata matsala ce. Wahiyar mas'alatun, ita ce mas'alan nan na ziyaratu kabarin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Menene hukuncin zuwa ziyaran kabarin annabi? An gane? Ibn Taimiyya yana fatawa, sai malaman bida suka ce shi ke nan an iso wajen. Dama su ya tarabbasu bi kuma dawa'ir, kullum suna nan sun kasa kunnin su ƙyar, jira suke ji magana yar gata gata, sai a ce majahilai to a dama mun gaya muku, to ku kalle ta, ku kalle ta jahilai. Shi kuma jahili bai da ma'aunin awo, sai ce haka ne, haka ne, haka ne. Kun gano wannan? To kun ji ya ma ce ba za a ziyarci manzan Allah ba. To cin da ya ce ba za a ziyarci manzan Allah ba, to kun ga bai kaunan manzan Allah kenan. Kaga wanda bai kaunan manzan Allah kuwa ta yaya zai zama mumini? Wanda ba mumini ba ta yaya zai karatun addini? Wanda zai zo ya karatun addini irin wannan ta yaya za a saurare shi? Jahilai ku watsi. Kun gano wannan da kyau ko? Haka suka dinga cire fiqihu cikin maganan fiqihu irin na jahilci. Ibn Taimiyya abin da ya ce bai halatta mutum ya biza daga garinsa takanas a ce ina za ka, ya ce za ni Madina zuwa ziyaran kabarin annabi. Ya ce wannan bai halatta ba. Aka ce kai Ibn Taimiyya a ina ka samu wannan karatun? Ya ce annabi ne ya ce. Ya ce ba a tafiya takanas ziyaran waje mai daraja sai ɗayan masallatai uku. Ya ce masallaci na, kaga bai ce kabari na ba, don sanda yake faɗin hadisin ba kabarin. Kaga yana faɗin inda za a je ziyara, ya ce masallaci na, bai ce gidana ba. Shi yasa an kai ba malami ba ne ka ja baki kai shuru kawai, malamai su yi magana. An gane? Yanzu a ce to in ka ce za a je ziyaran kabar masallacin Annabi, da masallacin da kabarin wane fi daraja? Sai ka ce masallacin. Saboda annabi ya gaya mana darajan masallacin, kuma har ya mutu bai faɗi darajan kabarin ba. Yanzu muna son ga kawo mana inda shi annabi ya faɗi darajan kabarin da darajan duk abin da yake son ka faɗa.
Daga Allah ko daga annabi. Duk ba wani hayaniya za ka kawo ba, ka kawo mana wannan. To yanzu kana son ka ce annabi bai fi masallacin ba? A to kuma yanzu ka canza magana. Mun gano wannan? A yanzu ka canza magana. In wannan kake so, ai duk duniyar na annabi ya fi kowa daraja, shikenan. In wannan kake son ka kawo, za mu iya cewa annabi ya ce da kashe ran mumini gara rusa Ka'aba ma a manta da ita. Ka ko Ka'aba ta fi masallacin Annabi. Mumini ma mabiyin annabi ya ma fi masallacin nashi, ba ma annabin ba. Wannan wata magana ka ɗauko, yanzu so muke mu gama wancan tukuna. Jama'a, kuna gane wannan? Ni na san wannan maganar da aka yi, kukan ku sai ku ji wani abu a ranku. A ji to ai mun gaya muku, su malam Awwalu matsalansu kenan. Yanzu a ce kabarin Annabi Muhammadu, kafin ya salatu ku ce mai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, magana ya ƙare. Ku ce ai karatu ne, ba yanda za a mutum ya zo da matsala na ilimi a fara hayaniya, sai kowa je yo bincike, bincike na ilimi, sai a zo a zauna a tattauna tattaunawa na ilimi. Ka gane? Yanzu idan professors suka zo suka zauna fannin ilimi za su tattauna, sai ga wani ɗan sakandire ya je yayo bincike, za a kawo cikin waɗannan professors ɗin dukkan binciken shi? Mun gano wannan da kyau? A da Allah, bincike ba yayo, a ilimi ya rubuto, za a zo a zaunar da su a ce su tattauna? A'a, da professor dai to a sako ƙasa doctor, za a ɗauko ɗan sakandire ya zauna da doctors. To mu cire ɗan sakandire da wanda yake da masters, ɗan sakandire da mai digiri ɗaya, undergraduate, to wanda yake JS1 da wanda yake SS3. Eh, a wai a haɗa su su zauna sai su tattauna a tsakaninsu. Kun fahimci wannan da kyau ku? Bai karatu ya kai JSS3. Kun gano wannan da kyau ku? To wai a lokacin nan irin waɗannan mashirmantan ne fa wai suke son wai a zaunar da su da Ibn Taimiyya, wanda malamansu na tsoro. Ka gano wannan da kyau ku? Malaman ana cewa ga Ibn Taimiyya daidai yake da cici in ji yara, abun tsoro sai shi, in dai ilmu ne to a gane mai. Mun gano wannan da kyau ko? Wallahi maganganun rashin gamo, maganganun sai baya nan. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Ibn Taimiyya kenan. Duk waɗanda suke cewa a zauna, za mu zo za ku ji an zauna ya buge bakinsu. Ba mun karanta da ku irin abin da aka yi ma Ahmadu ibn Abi Du'ad ba? Aka ce kai, wai kai annabi ya san wannan magana da yake faɗi? Eh, ya sani? In ya ce eh, sai mu ce kawo mu ji. In ya ce a'a, sai a ce kai ya aka yi ka san abin da annabi bai sani ba? Koko ba Ibn Abi Du'ad ya ce Alkur'ani halitta ne, ba magana Allah ba? Sai aka ce kai, annabi ya san wannan maganar? In ya ce eh, sai mu ce kawo. Simple. In ya ce annabi bai sani ba, sai mu ce a ya kai ka san abin da annabi bai sani ba, da kai da annabi yau kafi annabi kenan. Ana ganewa? To ai ta wannan kadiyar ita ce matsalan da ya faru kenan, wanda muna tafe za mu isa wajen bi iznillah. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? To shine sai mala yake cewa wa qad kana Ibn Taymiyya afta qabla 17 aman bi annahu la yajuzu shaddu rihal li ziyarati qubur bima fiha qabrun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tun kafin wannan matsalan fata zo, shekara 17, Ibn Taymiyya ya taɓa ba da fatawan cewa bai halatta mutum ya tafiya takanas ya je ziyarar duk wani kabari ba, Ya ce hadda kabarin annabi, annabi ya hana. Shi yasa ma ya ta yin hadisi yana cewa Allahumma la taj'al qabari wathnan yu'bad. Allah kakkaba kabari na ya zama gunki da za a zo ana bauta mashi. Kun gane? Barin ana zuwa ana waɗannan abubuwan, don kana gani a TV ko ana nuna shabbakin manzan Allah, wallahi ba za a gane tsiyen da ake a wajen nan ba sai in ka je da kanka, ka ga yadda ake gwagwarmaya da mutanen nan tsakaninsu jami'an tsaro da malaman da ke masu wa'azi. Ana ƙoƙarin tattare su, ana ƙoƙarin nuna masu abin da ya kamata. Yanzu a ƙasan nan fa akwai wanda ya taɓa zagin wani babban malami a Saudiya. Ya je ne yana shafan, lokacin ma ana barin mutane suna taɓa wannan ƙarfen da aka tara ƙabarin annabin kafin ma a gini, ba wanda yake isa wajen. Don ina ganin tsakanin kama a ce ga inda kabarin annabi yake nan an yi fence, ba ma ka gani, an fa gina wajen, sannan aka sa ƙarfe aka tara wajen. To sai aka zo kaman jikin bangon nan sai aka yi gini, ginin na nan ba mai shiga nan, can ne mutane masu ziyara suke wucewa. Mun gano wannan da kyau ko? Ba ka iya leƙa wajen ma haka. An tana mutum je na hango kabarin annabi a gidan su aka gan shi makareci. To yana shafan wannan karfan kafin a wancan ginin, yana shafawa a jiki. Malami ne babba daga cikin malaman Najeriya. Sai wani malami balarabe irin waɗanda ake kawo suna mutane wa'azi ya zo ya ce, ya Sheikh, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, hadha hadid, ba wani abu ne wannan da ke ɗiba kake shafa a jikinka illa ƙarfe. Mun gano wannan da ke ku? Sai ce kad alimtu annahu alhadid, in ji malamin Najeriya kenan. Ni fa na san ƙarfe ne, walakin afdalu minka wa min abika, sai dai ya fi ka ya fi ubanka ƙarfen. Sai ga malamin muna karanta ya rubuta. Kuma malamin ya dawo Najeriya, a cikin kasusuwan sai muka ji maganan tsaf, ga ƙasar da Hausa, ga rubutu a littafi da Larabci, sai mu gane wane ne. Mun gane wannan da kyau ko? Haka za ka je ka same suna shafan wannan ƙarfe na jikin da aka rufe a Maqami Ibrahim, suna shafawa a jiki, ana masu wazi ku ji tsoron Allah. An fahimta? To shine Ibn Taymiyyah shekara 17 ya taɓa wannan maganar. Wa zalika li annahu jaa fil hadith sharif, saboda ya zo cin hadisin annabi cewa la tashuddu rihalu illa ila thalathati masajidi, ba a tafiya takanas mutum ya biza ya ɗane jirgi ya tafi wani waje ziyara a duk duniyan nan kaf, ba a yi sai ɗaya daga cikin masallatai uku. Yanzu bai halatta ka je Kaduna ka ce ka je ziyaran kabarin Abubakar Gumi ba, kai ɗan bid'a ne in kai haka. Amma wani dalili ya kai ga Kaduna, mun gane, ka je ɗaura aure ne, ko ka je gaida mara lafiya ne, ko wata harka ne ta gai ka Kaduna, to daga nan ka iya wucewa ka ziyarci malam. An gano wannan? Bai halatta yanzu ka tafi takanas ka tafi Sokoto ziyaran kabarin ɗan Fodiyo ba. Amma wani harka ya kai ka ina? Sokoto, to a nan kana daman ka wuce ka je Hubbare ka ziyarci malam ɗan Fodiyo. Haka bai halatta ka tafi Katsina ziyaran kabarin wali ɗan Marna ko wali ɗan Takun, amma wata harka ta kai ka Katsina sai ka je sai ka ziyara. Bai halatta ka tafi takanas ka tafi Kano ziyaran kabarin wali mai Giginya ko wali mai Marmara ko wali ɗan Bunsuru, a sai dai wata harka ta kai ka. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ka je sai ka yi ziyaran, babu laifi ma ka ƙarasa kabarin wali Barazu. Ka gano wannan da kyau ko? Amma ba wani dalilin da za ka wanke kafa takanas. To haka yake, bai halatta kai biza ka tafi Senegal ziyaran kabarin wa Sheikh Ibrahim Inyasi ba.
Haka ba za ka tafi Fas ziyaran kabarin Shehu Tijjani ba. Haka ba za ka tafi Cota ziyaran kabarin Shehun Cota ba. Haka kawai in kai wannan kayi bida'a. Ba fa ana maganan ma bautan da ake na kafirci. Ka ce wai ka tafi takanas. To haka ba ka wanke kafa ka ce bar ka je Misra ka je ziyaran kabarin shehunnai, ko ka tafi Iraki ka je ziyaran kabarin shehunnai, ko ka je Iran ziyaran kabarin shehunnai, ko ka je Sham ka ce ka je ziyaran kabarin annabawa da abin da ya kama da haka. Duk wannan bai halatta ba. Kuma ina gaya muku, duk duniya ba kabarin annabin da aka san inda yake sai kabarin Annabi Muhammad. Duk annabawa Allah bai bayyana inda kabarin su yake ba, sai dai an san sun mutu a ƙasa kaza, amma ina ba sani ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Sai dai a ta hasashe, a ta ƙarerayi, kuma ga suna ana ta yi. Duk wanda kan ritsa sai ga magana naku ba ta tsawo. In ka ba shi haushi sai ce maka munkiri, sai fara zage-zage. Allah ya kiyaye. Ni ban ga abin rigima cikin wannan kadiyar ba, wallahi malam, ni ban ga abin rikici ba. Misali, lokacin da Malam Ja'far a Kano ya ce Allah na sama, ni fa ban ga abin rigima Allah na sama ba. In kuma akwai wanda ya ga abin rigima a nan ya gaya mana. Allah na sama, eh, ka yadda? Ban yadda, shikenan. Kai je kai da kiran naka da ke ko ina, ba shikenan ba? Shi kuma ya kira nashi da ke ina. In ba ku yadda ba sai a zauna a tattauna. Su abin da suke cewa, in aka je fada to sarki ya amfani da rawanin shi ya hana Malam Jafar. Da aka je sai mai martaba sarki sai koyi da Sarki Alhaji. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ce ku an kira ku an ce kun ce Allah na sama, ko kuna da dalili? Malam Jafar ya miƙe, ya fara ruwan ayoyi, ya fara bayanai, ya fara bayanai, ayoyi ya kawo, sai da sarki da fada kowa ya laushi, kowa ya fahimta. Sai aka ce to zauna, su ma mu ji nasu. Sai ce a'a, ai ba ma shi ke da jawabin ba, ga malamin shi nan Malam Abdulwahab, shi ne wanda zai yi jawabin. Amma nan yana ƙoƙari ya gabatar da malam ne, yana fayyace ma al'umma wai a kan me za a yi zaman. Sarki ya ce a duk waɗannan bayanan ba ma kai ne da jawabin ba? Ya ce a ba shi ba ne, bayan na bakin malam. Aka ce to magana za ta yi tsawo kenan, ɗan nemi waje ka zauna, bari su su kawo nasu dalilan. Ya suka ce ranka da mu ba mu shirya ba. Ca ba ku shirya ba kuka zo, eh to ku ji, Allah ya tsine maku albarka. Kun ji jikan mai martaba Sarki Alhaji kenan. To haka ake, ku sai ku koya, kun ji. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, Allah ya ƙara girman kujera. To shine sai ya ce almasjidil haram. Na farko akwai masallacin harami na Makka. Wa masjidi haza, annabi ya ce da masallaci na wannan, bai ce wa kabari zalika ba ko haza, sai ce wa masjidi haza. Yanzu duk wanda ya je aikin haji ko umara, in ya wanke kafa ya je Madina, yana zuwa ziyara mai masallacin ne. In ya ziyarci masallacin sai ya biya ya ziyarci wa annabi, daga nan sai ya biya ya ziyarci Baki'a, sai je sai ya ziyarci Uhud, sai ya biya sai ya ziyarci Quba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Waɗannan waje su ne wajen ziyara da shari'a ta yadda. Duk wani waje da zaka je ziyara, wannan ba addini zaka ba, sai dai ka je ziyara a matsayin yawon buɗe ido. An gane wannan ko? Ba wanda ya hana ka. Za ka je masjidi da ake cewa masjidul Qiblataini, gaskiya ne qiblatainin, oho, je ka. Za ka je ina ne, je ka. Duk wannan kawai a matsayin menene? Ka je yawo ne irin na buɗe ido, ka ɗan samu ka shakata. To sai ya ce wa masjidil aqsa, da kuma al masjidil aqsa. To Ibn Taymiyya da ya karanta wannan hadisi sai ya fayyace ma'anan hadisin ƙarara. A gane kayan su matsalan yan bida, matsalansu shine Ba su karanta hadisi. In ma sun karanta, sai su ce su suna karanta hadisi ne tabarrukan, kawai da neman albarka, iktisaban fala. Mun gane? Wajen neman a yi aiki da shi, a nemi lada da yaddan Allah, su ba su wannan. An gane? Su me suke karanta? Fiƙiu suke karanta, a iya ibada kaɗai. Duk saƙon da ke cikin hadisai da ayoyin Alkur'ani ba ruwansu. In sun karanta wannan hadisin ku, za ka je ka zauna a karanta maka hadisin so miliyan 1, baka fahimci ma'anan hadisin ba. Ina gaya maka. To su kuma su Ibn Taimiyya ba haka suke ba. In suka zo cikin katin, sai sun maka bayani tsaf. Misali, ai ana karanta Risala ta fiƙihun Malikiya a Najeriya, ko ba karanta? Amma a cikin Risala akwai Allah na sama ko babu? To ya ba su ganewa? Mun gano wannan? Akwai lokacin da irin wannan tattaunawa ya haɗa wani malami da wani malami a fadan wani basaraki a ƙasan nan, da babban malami Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya gafarta mashi. Ana zaune ne fa, sun je fada su duka, wata harka ta sa sarki ya gayyaci ɓangaren nan da ɓangaren nan. Ana zaune kawai sai malamin ya ga sarki ya zauna, an zo, sai bayanan da Imam Ikare sai ja hankalin mai martaba sarki. Sai shi wancan malamin sai ya ji zafi, sai ce su ne suke kafirta musulmi. Sai sarki ce, a kuna kafirta musulmi? Sai ce, a ranka dai, mu ba taɓa kafirta musulmi ba, karatu ne muke karantawa a cikin Ahalari. Mai Ahalari ya ce wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun. Sai sarki ya ce ni ma na karanta ina yaro. Ya ce to ranka dai, kaji yanzu sun yi ƙarfi, za su koma suna zagan malaman musulunci, malaman fiqihu. Yanzu wannan magana kake cewa ba daidai ba ce? Zai magana, sarki ce rufa mutane baki. Banza girman mahaukaci. A gano ko babu wannan karatu a ciki? Mu mu taɓa kafirta musulmi ba, in ma dai kafirta musulmi ne ga masu yi. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah madauke sarki ya taimake mu. To yanzu wannan bayanin ka zo, in malamin sunna ne, haka zai zo maka bayanin shi tsaf. Shi zan kai ba malami ba ne, ka je ka ɗauki littattafai kana karantawa ko, kafin a kai ko ina za a gane kai ba malami ba ne. Domin ran da wani malami ya karanta irin wannan babin, sai asirinka ya tonu. Shine malamai na karin maganan Hausawa suka ce, yaro tsaya matsayinka, kar zancen 'yan duniya ya ruɗe ka. Yanzu akwai lokacin da wani mutum ya kira na amina ce, alaga wata malam, ka taɓa cewa akwai hadisin da ya hana zuwa masallacin gari irin namu nan a itikafi, kuma ka ce karatun da cikin Bulugul Maram. Na ce yi mana ka karanta babin itikafi. Ya ce ya karanta hadisan duka. Na ce baka karanta ba. Na ce kana da credit? Ya ce sosai, yanzu ma a masallaci muke, an sa handsfree ne, kowa na ji, don ga ɗalibanka guda biyu mun tsare su suna ta zufa. Na ce to ba matsala, za ku yi naku yanzu kuma. Na ce karanta hadisan duka. Ina karanta ina fassarawa, har sai da ya zo kan wannan hadisi na ƙarshe, la ta shuddar rihal illa ila thalathati masajid, kakwai tafiya takanas ta ibada sai ɗaya daga cikin masallatan nan uku. Na ce me hikiman kawo wannan masallacin, wannan babin da wannan hadisin a nan? Ibn Hajar a fakaice yana son ya ce maka in za ka yi itikafin nan ba a yi a ko'ina, sai dai kai biza ka je Kudus, ko kai biza ka je Madina, ko kai biza ka je Maka. Sai ce la'ila, abin ya fito. Na ce to za ku yi naku zufan yanzu. To malam, ai mu mun yi karatu. Ce ai ba malaman hadisi suka karantar da ku ba, waɗanda suka iya haɗa kalmar Larabci ne su ma Annabi ƙarya suka gaya muku. Ai ba malamai ne suka gaya muku ba. Allah ya shiryar da mu. To wannan hadisi mala ya ce akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a kitabu Fada'il as-Sala fi masjid Makka wal Madina, Babin da ke bayani akan fadlus salati, falalan yin sallah, fi masjidi Makka wal Madina, a masallacin Makka da Madina. Babu fadlus salati fi masjidi Makka wal Madina, maimaitawa yi. Kun gano wannan a littafin kuma a babin a lamba hadisi na 1189. Muslim ya fitar da hadisi a Kitabul Hajji, babu fadlul masjidi thalasa, a lamba hadisi na 1397. Wa Abu Dawud fi kitab manasik, babu fi itiyanil Madina, a lamba hadisi na 2033. Nasa'i a cikin Sunan Kubra a juz'in farko shafi na 258, lamba hadisi na 779. Wa fi Sugura, a cikin Sunanin Nasa'i al-Mujtaba, fi kitabil masajid, babu ma tashuddar rihal illa min al-masajidi, babu ma tashuddar rihalu ilaihi min al-masajidi, babin da ke bayani akan masallatan da ake tafiya takanas dan ai ibada cikinsu, ya kawo shi a lamba na 701. Wa Ibn Majah fi abwab iqamati salawat, babu ma jaa fi salati fi masjid Baitul Maqdisi, ya kawo shi a lamba na 1509. Wa Ahmadu fil Musnad a lamban juz'i na biyu shafi na 501, lamba hadisi na 10,514. Wa ghairuhum an Abi Huraira radiyallahu anhu. Wa qad rawa bi nahwihi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhum, radiyallahu anhu aidan. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu wannan takhrijin inda hadisin yake ne. Yanzu me laifin Ibn Taymiyya a nan? Yasa Ibn Taymiyya da kanshi ya ce wa uraddu uhdatuha ila nuqaliha. Kun gane? Suwa ne suka ba da labarin matsalan? Ba sabon annabi ba ne? To bari a mai da matsalan zuwa gare su. In kana da bakin zagi, zage su muji. Me laifi na dan na ba da labari ne, bayani dalla dalla, al'umma sun fahimci inda matsala take, kuma ya kasance ni ne abin zagi, abin cin mutunci, abin ɗaurewa? Don menene ba za a je a ɗaura malaman farko da suka faɗi ba? Ai annabi ne ya faɗa, ni ne na faɗa? Annabi ne ya ce kar a yi. Cin da ya ce kar a yi kuma sai mun faɗa. Ya ce me? Kar a yi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Malaje summa innahu yafidu hasaba adatihi fi bayanil hikami shar'iyya fi zalika. Mala ya ce a Ibn Taymiyya ai innahu yafidu, yana kwararo bayani, hasaba adatihi, gwargwadon yadda al'adan shi take, fi bayanin hikami shar'iyya, na bayanin hikimomin shari'a, fi zalika, kan irin waɗannan matsalolin. Ka sai yana daga cikin abin da wani bawan Allah a nan, kun tuna? Ya ce shi ya zauna gaban malamai sun karanto bayanai da yawa, shi bai taba jin bayanai irin bayanan da muke yi ba. Na ce ba za ka ji bayi, saboda malaman ana oya-oya a tashi a tafi ne. Mu kuma so muke mimi na mai nagarta, yadda ko ba mu waɗanda za su ci gaba su yi nagartacce, saboda malamanmu sun koya mana nagartattun ne. Shi yasa duk inda ka je da bayanin sai ka je yana yin daidai da malaman da kake jin labarin su ko kake mu'amala da su, ana iya gogayya a tare. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. To Ibn Taymiyya sai ya tsaya fitar da hikima, ya sharhi, ya bayani dalla dalla, wa ma fi khilafi dhalika min al madar, da kuma irin cutarwan da duk wanda ya saba ma wannan hukuncin, ya sake ya je ziyara a kabarrukan da bai halatta ba, to ga abin da ya je aikata. Wal mafasid, da irin ɓannan da wannan yake haifarwa. Inna kalamuhu ya talakhasu fi anna lihtimami ash-shadid bis safari li ziyarati al-quburi yaftahu al-abwab. Malai ce to wannan magana na Ibn Taymiyya a taƙaice yana son ya bayyace ma al'umma duk wanda ya tafiya takanas zuwa ziyaran kabarin annabi, to akwai ƙofofi na ɓanna da yake buɗewa masu yawa. Yanzu misali, duk wanda zai je maka sai a ce da Allah in ka je ka gaida man da manzan Allah. Ana iya gaida manzan Allah ne? Za a gan shi ne? In ka je ka ce mai ina neman haihuwa da Allah ya bani, kaga mafsada na farko kenan. Wannan shirka ne. Ba mai ba da haihuwa sai wa?
Ya habu liman ya sha'u wa ya habu au yuzawwijuhu zukuranan wa yaj'alu man yasha'u. Akwai wanda ya sani? Allah ne in ya ga dama ya baka 'ya'ya mata zariyan, in ya so ya baka 'ya'ya maza zariyan, in ya ga dama ya sarka maka maza da mata, in ya ga dama ya baka kuma hakka mutu ba haihuwa. Allah ba wanda ya isa ya ce gashi. In ya so kuma sai ka shekara 100, matanka na shekara 90 ku haihu. Wannan kuma bar 'yan jaridu da labari. Mun gano wannan da kyau ko? Ba ruwan Allah, ya riga ya gama. Mu kuma ka zo gaban mu sai mu ce ba abun mamaki ba ne. An yi a zamanin Annabi Ibrahim da zamanin Annabi Zakariya, yana cikin Qur'an. Mun gane? Da ce ga wani yaro yana magana, mu bai zai ba mu mamaki ba. Annabi Isa ya magana yana yaro. Ga wannan yaro na Jureju, ba abin da ya dame mu da wannan. Ko a ce ga wani yaro an zo da shi, wai wallahi ya da ci Alkur'ani, to ba zai ta hadda ba? Kun gano wannan da kyau ko? Zalika fadlullahi yutihi. Sai dai matsala ɗaya ne kawai, in ka zo ka kawo mana yaron muka auna shekarun shi, muga bai kamata ya kai ga ya haddace Alkur'ani ba, mu je ƙarya kake yi. Sai mu ɗauke shi, sai mu je sai mu ajiye shi a ajin 'yan islamiyya irin shi da suke hadda, mu gwara su. Yanzu ina Sheikh Sharif ɗin nan da aka riƙa yawo da shi a ƙasan nan, ko ina ana kai shi, wai ga wani yaro ɗan baiwa, shi wannan yaron ya haddace Alkur'ani, ya ɗan shekara kaza kaza kaza. Da aka tashi sai ake can ɓangaren Ikko, Oyo, ina ina, ana zuwa ana tara alaja alaja. Yaro zai ce lakana ja kamar zala min ya wani ka shi gani zai ce Allahu akbar. Alaja sai ta ɓare jaka, sai ta jawo dumbujan kuɗi, sai ta ba da. Shehi ya sa babban riga a kai ya makale haka haka haka. Ran nan sai tsautsayi ya kai su aka yi Amerika da yaro. Ana zuwa kawai, to shi dan bature komi nashi gaskiya da gaskiya ne. Ka ce ka hada alkur'ani, ya ce a'a, shi kawai dai an koya mai ayatul kursi da amanar rasul da laqad ja'akum, sai laqad menene da la albadru alaina. Ha, yara kawai sai su gaya ma iyayensu, ashe yaran nan masu fi shiga, to ƙarya ne ga abin da ya gaya masu. Ana zuwa aka jami'a wani waje ya shiru. Ka ƙara jin Shek Sharif? Sun sharrafa shi tintini. Can ya yi turawa suka kwantar da shi. Na ba ta fi gano wannan da kyau. Na waɗauke sarki ya kiyaye. Bature ya musulunta, ka je yana ta karatu da gaske, kai kuma ka zo nawa ka ce wai kai karama za ka ci. Ina ake haka? Ka miƙe duk wanda ka ga yana yin abubuwa ko wahala ya yi, akwai wahalan da ya yi ya samu wannan abun. Kai kuma ka zo dare ɗaya wai kana son wai ka ci wannan wahalan da wani ya yi. An taɓa haka? Sai kai ta biyayya har lokacin da za ka kai wajen. In ba haka ba ko amilatun nasu ba ka mutu da hawan jini kuwa. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Mala ya ce wal a'malul lati qad tufdi ila shirki, sannan zai kai zuwa ga aiwatar da wasu ayyukan da shirka mutum zai afkama. Wa ya taqi da kathirun minan nasi anna mithla hadhihi ziyara ibadatu, domin wasu daga cikin mutane ɗauka suke zuwa ziyaran kabarin Annabi fa ibada ce. Wa zari'atun ila taqarrubi ila Allah, kuma hanya ne ma mai sauƙi da mutum zai samu kusanci ga Allah. Wa inda ma yaf'aluna zalika yata'addawna hudud shari'a. Mala ya ce yayin da suke aikata irin waɗannan abubuwa na zuwa ziyara, to suna ƙetare haddi ne na shari'a. Wa yatafallatu minhu hablut tauhidi, kan kai haka igiyan tauhidi ta katse a hannunsu. An gane? Igiyan tauhidi sai da kwaci. In ga zo karantar da wannan tauhidin, kun fara samun matsala da su kenan. Dan me za a faɗi kaza? Dan me za a faɗi kaza? Da a ƙasan nan ba zuwa ake ana cewa za a tafi ziyara zuwa Kaulaha ba, wanda za su je a jirgi kaza na mota kaza haka, da malamai suka tasa su da wannan hadisin, ka ƙara ji an yi? Ko suna yi sai dai su janye jikinsu sulub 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 sulub. Amma zo gidan rediyo ana faɗa wannan ba zai yi a faɗi ba. Kuma ko an faɗa, muna nan ba za mu shiru mu bari ana shirka ba. Ko ba za a daina ba, sai mun faɗa. An gane wannan da kyau ko? Ana nan mai yiwa Allah maɗaukin sarki ya taimaki wanda yake so shi ya bari, amma ba mu da ƙarfin da za mu ce wai za mu hana mutum wai da ƙarfi da yaji sai ya bari. Ka ce mai ta yi, ga fili ga mai doki na yi. Allah ya sa mu dace. Ka san shi sarari shi ke ƙara gudun doki. A gane?
In doki ya ce yana da gudu, ka ce to ga fili na yi je. Mun gano wannan da kyau ko? Da a tsaye da motoci ya kama hanyar Legas, can za ka je ka same shi a wani waje ya tsaya, ko dai gajiya ko bacci ko yunwa, dole ne. Amma lokacin da yake zabura kana riƙe shi, yana zabura kana riƙe shi, abin da zai ce ai da an bashi da an ga gudu, sai ka ce yi magani. Mun gano wannan da kyau? Ba dai gudu ke saka yi ba, yi magani, ai ga filin nan. Amma daga ka ce mai a'a, to ya samu abun magana cewa ai da an ban mu da an ga kaza, to yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗauki sarki ya sa mu dace. Ko ɗan shilinge ne ya zo ka ce shilla ta magani. Mala ya ce wa kada kanan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hakika annabi ya kasance shadidan lihitimami bi hifzi kabarihi, ya fi kowa kaiwa matuƙa wajen ba kabarin shi kariya, min al'adat, daga al'adun da ya ga ana makabarkan manya, wata qalidil jahiliya, da irin abubuwan da aka koyo na jahiliya, allati kana sha'i'a muntashira bainal Yahudi wan nasara, wanda wannan al'adan ya ga yadda ta yaɗo tsakanin Yahudawa da Kiristoci. Hatta ƙala, har ya kai ga annabi ya ce la'anallahu Yahuda wan nasara, Allah ya tsine ma Yahudawa da nasara albarka, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, domin sun mai da kabarrukan annabawansu masallatai. Mun gane? Yanzu kaga wanda ya zo ya ji wancan hadisin ya duro maka, sai ka ɗauko wannan ka kaga mashi, ka kara mai hadisin, ka ce to kuma ya za ka yi da wannan? Mun gane wannan da kyau ko? In ya ga jahilai za su gane, sai ce wannan ba wahabiyo ne, wannan ba wahabiyo ne. Sai ka ce ba matsala, ai ga ma wani annabi ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, Allah kar ka mai da kabari na ya zama gunki da ake bauta ma. Ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka mai da kabarrukan annabawansu wajen ibada. Ga ma wani, la tattakhidhu qabri idan, kan ku mai da kabari na idi, wa sallu alayya, kai ku man salati duk inda kuke, fa inna salatakum haythuma kuntum tablughuni, domin salatin ku duk inda nike za ta iske ni. Dai mun zo katu na gaba za mu ɗauko daga inda ya ce wa qad kana nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.